إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yan wayan zaka muna daren Alhamis, daren 19 ga watan Zulhijja, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1442 daidai, wanda ya daidai da 28 ga watan bakwai shekara ta 2021. Wannan kuma Allah da shi ne kaset na 440 da 22 daidai cikin jirgin karatukan da ake gabatarwa cikin wannan littafi na mai albarka, littafin Imam Muslim Ibn Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shine karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki azata mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfana da su duniya da kiyama. Kuma ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Har kullum ita Darul Hadith Salafiya makanta ce da Malam Albani gina a wannan gari na Zaria kadai don cimma manufofin da a wasa da yake. Muna fatan Allah da nufi, Allah sa mana hannu. A karatu na ƙarshe da muka gama wanda ke kafin sallah, min kwane babu sibabi dhikri ba'da salati wa bayani sifatihi, babun da ke bayanin musahabbancin yin zikiri bayan an sallame sallah da kuma yadda ake yin wannan zikirori din. Mun faɗi abubuwa da yawa da ya shafi wannan ɗin, mai buƙata sai ya koma karatun baya saurara insha Allah ta'ala. Yau za mu tashi sabon babi inda malam ce babu ma yuqalu bayna takbiratul ihrami wal qira'a. Babu zai bayanin abin da ake faɗa bayna takbiratul ihrami, tsakanin kabbara harama, wal qira'a, da fara karatun sallah. Abin da ake faɗa tsakanin kabbar harama da fara karatun sallah. Ina fatan fahimci wannan abu. Wannan ita ce mas'alar da malamai suka mata mai suna du'a'ul istiftahi, wato addu'o'i ko zikirori da ake yi na buɗe sallah da su. Shine kai kabbar harama, to ba za ka fara alhamdulillahi ba ne a sunnance. Ina fatan fahimta. A sunnance ana buƙatar ka kanta ɗaya daga cikin waɗannan zikirori ɗin. Wasu malaman suna ganin ma za a kai haɗawa ka kanta biyu zuwa uku a cikinsu, tunda kala-kala ne. Ina fatan fahimta. Sannan sai ka mene, ka fara alhamdulillah zuwa ƙarshe. Wannan ba shine mazhaban Malikiya take akan shi ba. Mu mazhaban mu ta Malikiya a nan Najeriya shine makaruhi ne du'a istiftahi. Ina fatan fahimta. Abinda ake so kawai da ka ce Allahu akbar, babu isti'aza, ba istiftahi, ba basmala, kawai zaka ce alhamdulillahi rabbil alamin ne kawai. Ina fatan fahimci wannan abun. Wannan kam mazhabin da ya saba sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ba bisa gangan cewa yan uwa. Ina fatan fahimta. Malam sai ke cewa qala haddathani Zuhair bin Harb qala haddathana Jarir an Umarah bin Qaqa an Abi Zur'a an Abi Hurairah qala كان رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم إذا كبر في الصلاة سكته نية قبل أن يقرأ، فقلت يا رسول الله بأبي أنت وأمي، أرأيت سكوتك بين التكبير والقراءة ما تقول؟ قال أقول اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب، اللهم نقني من خطاياي كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلني من خطايا بالثلج والماء والبرد. مالك حدثني زهير بن حرب، زهير بن حرب يا بن حديثي، قال حدثني جرير، يتي مالا جرير يا بن حديثي، عن عمارة بن قعقاع، دقى عمارة بن قعقاع، عن أبي زرعة، دقى أبو زرعة با الرازي با، عن أبي هريرة، دقى أبو هريرة، قال يتي كان رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya kasance, idza kabbara fi sala, idan ya kabbara a cikin sallah, yana nufin takbiratul ihram kenan. Kabbar da ake ta farko a sallah ita ake cewa takbiratul ihram. To idan ya kabbara, sakata hunayyatan, sai manzon Allah ya shiru jin kaɗan, shine sakata hunayyatan. Za ga wata rayuwa ce hunaihatan, duk ya zo da haka ɗin, kun fahimta ko? Kuma duk ma'anarsa ɗaya, hunayyatan, sai manzo Allah ya shiru ɗan jin kaɗan, qabla an yaqra, kafin ya fara karatu. Wannan zahiri a cikin sallolin da ake saurare kenan, kamar magarba, isha da asuba kenan. Fa qultu, watarni Abu Huraira sai ne ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, bi abi anta ummi, na baka fansa uwata da ubana, ara'aita sukutaka baina takbirul qira'a, wannan shiru ɗin da kake yi tsakanin kabbara harama da fara karatu, ma taqulu, me kake faɗa a cikin shi? Qala, sai ya ce, aqulu allahumma ba'id baini wa baina khataayaya. Abin da ke cewa shine ina addu'a ne cewa ya Allah ka nisantar tsakanina da laifuffuka na. Khatayaya jam'i na mene? Khadiyya, ma'ana laifi. In an ce khadiya ba haɗa uba fa, dan khataya, ina fatan fanda, ba wai jam'i ne na mene ba, khadi'a, ba jam'i ne na khada ba. In ka ce khada, jam'in shi sai zan me kenan? Akhta. Khati'a fa sai zama ko dai ka ce khadi'at ko kuma ka ce khataya. Ina fatan fahimci wannan abun. To ya Allah ka nisanta tsakanina da laifuffuka na. In kuskure ne dama Allah ce ya yafe mana. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Qala fa'altu. Allah ce ya yafe mana kuskure. Amma abin da ake magana laifukan da kai na ganganci ko kuma zunubai da aka aikata. Sai ce kama ba a tabaidal mashriqi wal magharibi, kamar yadda ka sa nisa, ka nisanta tsakanin gabas da yamma, irin wannan tazarar nake so ya Allah ka sa tsakanina da laifukana. Ina fatan fahimta. Ku gane fasara hadisin, za mu dawo kan shi. Allahumma naqqini min khataaya, ya Allah ka tsabtace ni. Al-inqa, tanqiya, shine tsabtace abu. Ka tsabtace daga laifuffuka na kaf. Kama na yuna qathawbul abyadu min ad-danasi, kamar yadda ake tsabtace farar tufa daga datti idan ya taɓa ta. Ina fatan fahimta. Kun ga da cewa aka yi saubul aswadu, ai wani dattin ya iya ɓoyewa ba a gan shi ba, ko ba haka ba? Amma saubul abyadu duk abin da ya taɓa shi sai an gani, kuma in ya fita ya fahimta ya fita, ko ba haka ba? Shi yasa aka ce sai ya ce saubul abyadu, kamar da ake tsabtace farar tufafi daga ma'ana so maza soki shine ya zama ba wani komai da ya ragu na cikin zunubai da ya aikata kenan. Sai annabi ce su Allahumma ghsilni min khadaya, Allah kuma ka wanke ni daga laifuffuka na, bithalji, da kankara, kankara waɗanda suke kwandaga kwandaga, wal ma'i, da ruwa, wal barat, da kuma snow. Me ake ce da snow da dusar kankara ko? To ya Allah ka sa waɗannan abubuwa duka, wani dukkan su ka kalla ɗabi'arsa sanyi ce, ko ba haka ba? Ma'ana ka ga zunubi harara gare shi, wuta ce zunubi da kake kallon shi. Shi yasa ka duk wanda yi zunubi baya samun kwanciyar hankali. Ko akwai kwanciyar hankali a cikin zunubi? Kallo da kyau. Yanzu mutum aka mai ba daidai bai ce zai huce, sai je sha wiwi, ko ba haka ake ba? Wai dan samu relief, ko kuma je kwankwaɗi giya. Da yana ƙoƙarin mene? Ya samu relief akan damuwarsa. Shan giya laifi ce, kwankwaɗon wani laifi, abin nan wiwi laifi ne.
Sai ga in ya gama kuma cikin damuwa, ko dai ya tashi da bacci kasala, ko zai mata shi amai a gado, ya fitsari a gado, duk wa'annan sai ga damuwa ce kawai a cikin wa'annan abubuwa din. So zunubi duk inda yake jama'a shu'umin al'amari ne. Shi yasa annabi ya ce mene? Ya lissafa nawa guda uku duka masu sanyi wanda kuma daga sama suke saukowa, cewa Allah ya amfani da su ya wanke zunuban gaba ɗaya da take tare da shi. Allah sa mu dace. Wannan shine hadisi na farko da malai kawo mana, wanda shine hadisi wanda yake kanta da mu du'a istifta, tun da ya tabbata annabi ke nuna wannan addu'a bayan ya kabar harama. Kuma Abu Huraira ya gano haka ne sakamakon mene? Tun da bai ji ba, amma ce ara'aitaka sukutaka baina takbir qira ma taqulu. Abu Huraira ya gane annabi na magana ta yaya? Tun da bai san zuciyar manzon Allah ba, ta hanyar motsawar gemun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda ina magana, in kana da gemu dole za a ga motsin sa haka misali. Ina fatan fahimci wani abun, ta kai gano wani abun. To annabi ya tambayi annabi, annabi ya masa ga abin da ke faɗa. Don haka wannan addu'a tana ga cikin sunnoni na sallah. Ina fatan fahimta, wanda bai kamata musulmi ya wasa da su ba in ka zo karanta. Kuma kun ji abin da ke ɗauke da shi na alkhairi a cikin addu'o'i din. Kun ga na farko, mutum na farko yake cewa Allah ka nisantar da ni tsakanina da sama, tsakanina da zunubai ne kamar da ka nisa tsakanin ina gabas da yamma. To me wannan yake nufi kenan? Ba id baini wa baina khadaya, ka nisanta tsakanina da laifukana. Abinda malamai suka ce wannan karatun da yake abinda ake nufi shine manzan Allah yana nufin ne cewa idan an kaddara za ka yi zai zunubi din, to Allah ka sa shamaki kada zunubin ya faru a gare ni din. Addu'a ce. Idan kuma har riga ya faru ne, to ya Allah Maɗaukakin sarki ka yafe, ka share wani laifin gaba ɗaya, ta yadda sama da ƙasa ba sa, gabas da yamma ba sa haɗuwa, to ni ma kakka haɗa ni da sakamakon wannan zunubi da na yi. Yau na fatan fahimta. Abinda malik ke cewa Muhammad ibn Ali al-Ethiopi ke cewa summa innal khataya in kana yuradu biha lahiqa, laifuka da annabi ke cewa Allah ya nisan ta tsakanin shi da shi ɗin nan, idan ya kasance ana nufin masu zuwa ne, fa ma'ana in qaddara li dhanbun fa ba'id baini wa bainahu, idan an kaddara mun zunubi ya Allah ka sa tazara tsakaina da shi. Wa in kana yuradu bihi as-sabiqa, idan kuma ana nufin laifukan da mutum gabata ne suka yi gabata a gare shi, fa ma'anahu al-mahw wal ghufran, abinda ake nufi a nan wajen shine Allah ka yafe sannan kuma ka share. Wa yuqalu al-muradu bil muba'adati mahw ma hasala minha wal ismatu amma sa'ati minha. Abinda ake nufi, wasu ka ce abin da ake nufi da Allahumma ba'id bayni wa baina khadaya shine ana nufin Allah ya share laifukan da suka gabata, wal ismatu amma sayati minha, sannan kuma Allah ya kare mutum daga abubuwan da su zo na wannan zunubi ɗin nan gaba. Ina fatan fahimta. Allah sa mu dace. Domin fahimci wannan hadisi yana da fa'idoji da yawa, wani za mu tsallaka wajen Malam Muhammad Allah ya karanta mana. Malam ce al-mas'alatu thalitha fi fawaidi, mas'ala ta uku game da fa'idojin hadisi. Na farko ce minha, daga cikin fa'ida ta farko, istibabu dhikri wa du'a baina takbiri, an so yin zikiri da addu'o'i tsakanin kabbara wal qira'a da kuma qira'a. Sai ce fi salati, a cikin sallah. Abin da ya ce an so zikiri da addu'a, saboda ai wasu a cikin du'a istiftahi din wasu za ga mujarradin zikirori ne, amma wannan kuma za ka ji addu'a ce, kana roƙon Allah ya maka wani abu ne. Sai malam ke cewa fihi khilafun, game da wannan matsala cewa musabi ne a faɗa ka din akwai saɓani. Siya atil kalamu alai fil mas'alati taliya, bayanai za su zo akan ita wannan matsala mai zuwa insha Allah ta'ala. Shine abin da muka ishara kan cewa wasu na ganin ba musahabi ba ne. Wa minha, daga cikin fa'idojin wannan hadisi za mu ƙara da shi shine jawazu du'a fi salati, halascin yin addu'a a cikin sallah bima laysa fil qur'an, da abin da yake ba qur'ani ba ne, khilafa lil Hanafiya, sabanin hanafawa. Kun gane matsalar? Yanzu ya halasta in na tashi yin addu'a in ɗauki 'yan Hanafiya suna ga idan ka zo yin addu'a cikin sallah sai dai ka kalli wata aya da take ta addu'a cikin sallah sai ka yi. Kamar me kenan? Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati. Kaga wannan aya ce Qur'ani ko? Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana, aya ce a Qur'ani. Suka ce to sai dai fa haka.
Saboda ai Qur'ani annabi ya ce abin da ke tabbata la yaslu fiha kalam shay'un min kalamin nasi, ba wani abu cikin maganganun mutane da ke iya halarsa a ciki. Ina fatan fahimta. So sai shi abin da annabi ke nufi shine firan mu ta yau da gobe ba ta cancanta ita a cikin sallah ba. Ya wane nawa ka so masara yau? Ai ta tashi da muka je sundu kaza da kaza. Kaga wannan shay'un min kalamin nasi ne, bai da alaka da sallah din. To shine annabi ya ce irin wannan bai dace da sallah ba kwata kwata. To su suka faɗar abin har addu'o'i da zikiri kuma wanda ba a cikin Qur'ani kace shi ma ya shigo ciki. Ina fatan fahimta. Sai suna gan cewa ba dama sai dai ka ɗauko aya rabbana atina rabbana hab lana min azwajina rabbana, sai su ne za ka yi kawai. Amma sai Malam Ali Adam yake cewa a wannan hadisi hujja ne akan cewa za ka yin addu'a cikin Qur'ani cikin sallah da lafazin da yake ba ma Qur'ani ba ne. Ya cinka ko bai cinka ba? Ya dace? Saboda ai wannan ba wannan Allahumma ba'id bayni wa bayna khalaaya ina take a Qur'ani? Ina fatan fahimta. Addu'a ce manzon Allah ya ta da larabci. Allah ka sanya shamaki tsakanin da laifuka na kamar yadda ka sa tsakanin sama da ƙasa. Allah kai kaza kai kaza. Za ka yi halarsa. In fact ba ma wannan ba kawai, kai kankin za ka iya shirya addu'a a ɗaya daga cikin zantukan malamai da kuma yana da ƙarfi sosai. Ka yi addu'a cikin sallah ɗin, ba wanda aka zama al-ma'asur daga manzon Allah ba ma kawai. Kana da wata buƙata, ka yi kyakkyawan larabcinka, za ka yi a cikin sujuda, za ka yi ka gama tahiyya kafin kai sallama, kai addu'o'inka a ciki. Saboda annabi ya ga suna addu'o'i, ce watan annabi ya wuce sai ga wani sahabi yana zaune yana sallah yana addu'a. Ina fatan fahimta. Yayi addu'o'i sai annabi ya ce da shi wannan, ya ce da sahabbai, wannan mutum da ke addu'a kun ga addu'a da sunan Allah a'azam. Kaga shi ya shirya addu'a da kanshi, amma annabi ya tabbatar da ita ne dai kawai. Da haka maganar wani ba ta so ba. Wata ran annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce dan Mas'udin ba na mata yana sallah, albarakacin sallah yana addu'a yana sallah a cikin sallah sai ya daga hannu yana addu'a. Ina fata mata ce annabi ya ce ƙwarai ka roƙa, nan ne wajen da za a amsa maka. So in dai addu'a ce da lafuzan da suka ba saba shari'a ba a cikin sallah, ba kuskure ba ne, daidai ne an gayanta ɗin insha Allah ta'ala. Allah samu dace. To malam sai ke cewa, malam cewa minha fa'ida ta uku shine ma qila inna hadha du'a sadara minhu salat ala sabil mubalaga. Wannan addu'a suka ce ta zo ne daga manzon Allah sallallahu alaihi saboda ya nuna kaiwa matuƙa wa izhar fi izhar ubudiyya, wajen bayyanar da bauta shiga Allah Maɗaukakin sarki. Wakilo suka ce kuma qalahu ala sabili ta'alimi li ummatihi, annabi ya faɗa ka ne saboda ya karanta da al'ummarsa cewa su ringa yi. Magana bi kenan. Wa uturi da bi kaunihi law arada zalika la jahara bihi. Sai wasu suka ce a wannan magana ta biyu ba haka take ba, da annabi yayi ne dan ya karanta da al'ummarsa, to ai da ba ɓoye zai ringa yi ba, da a fili sai ya karantar da su kenan. Wa ujiba bi wurudil amri bi dhalika fi hadith Samurata inda al-Bazzar. Amma an ba da amsa akan wannan maganar cewa ai umarni ya zo daga manzo cewa idan mutum ya tashi zai sallah ya karanta wannan addu'a a hadisin da aka samu daga Samura dan Junduba a wajen Bazzar, sai dai hadisin da'ifi ne. Ina fata kun fahimta. Ala ai halin wanda magana ta farko ta fi zama daidai insha Allah ta'ala, cewa annabi yana yin haka ne saboda Allah ce inna fatahana laka fatan mubina liyaghfira kama taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Saboda shi bai da wannan zinuba, amma yake wannan malamai suke cewa sayyu'atul abrari ko abin da zai iya zama laifi a wajensu. Godiya ga Allah Maɗaukakin sarki bisa ni'imomin da ya masa. Ina fata kun fahimta. So irin waɗannan za ga manzo Allah neman gafara tare da babu zunubi, amma me yasa yake warko gafarorin? Me yasa? Saboda ta yiwu a samu wani kusuri wajen ya iya Godiya ga abin da Allah masa na ni'ima. Allah sabuna mutane suna fahimta. Shine in Allah maka ni'ima ya zama wajibi ka gode masa. To wace godiya za ta taimaka fa'a da ni'imar da ya maka? Ina fatan fahimta. Shi yasa manzon Allah yake roƙon gafara ko da abin bai zama zunubi ba, to sai zama kusuri din zai zama laifi ne a gare shi din. Shi yasa yake wannan. Shi yasa da yake sallah har kafa ta kumbura, ai ta ce ya Rasulullahi, me yasa zaka matsa kanka? Ashe ba Allah ce ya gafarta maka zunubi bai maka kaza ma kaza? Sai ce ƙwarai kuwa, amma ba kya tunanin ya kamata na bawa mai godiya ga Allah madaukakin sarki? Ina fatan fahimta. Allah samu dace. Kullum da nakan jawo kaina nasiha irin wannan in muka zo karatu irin wannan abun, nakan ce mutum musulmi ya kamata ya ringa karanta mene ni'imomin da Allah masa, ya ringa identifying ɗinsu. Kana rayuwa matsanka na musulmi, kullum shaidan ya riga ya sa mana wasu burka, ba ka ga ni'imar da Allah ya maka. Duk mutane ba sa kallon ni'imar da Allah ya masu. Allah ya maka lafiya, Allah ya maka mene idanu, yi maka kaza, ya maka kaza, amma wai yanzu kai abin da kake kallo alhaji wanda yake hawa manya-manyan motoci, wanda yake sa manya-manyan shaddoji, wanda yake da kuɗi kaza account, kai ba ga ni'imar da Allah madaukakin sarki ya maka. Yaushe irin wannan mutumin zai gode wa Allah madaukakin sarki? Kuna fahimta ta? Me yasa ba za mu gode Allah a cikin ni'imomin da ya mana ba? To ka iya gano ni'imar tukuna shine mataki na farko na mene na ka gode wa Allah madaukakin sarki. Kuma wajibi ne ka fahimci ni'ima, kuma wajibi ne ka gode wa Allah madaukakin sarki a matakin da ya kamata. Shi yasa kaga manzon Allah yake ba da kanshi bautar Allah, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, saboda mene? Ya isar da cikakken godiya da Allah ya kamata iya wa Allah madaukakin sarki. Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam Allah ya ba masa mene cewa innahu kana abdan shakuran, ba ne mai yawan godiya. Haka Allah ya faɗa annabi Dawud shi ma ko wa qalilu imalu al dauda shukran wa qalilu min ibadiya ash-shakur. Iyalan annabi Dawud, ku dage da aiki, imalu ala Dawud shukran, ku yi aiki ku na gode ku ga Ubangiji da ya ba ku wannan ni'ima din. Allah ce wa qalilu min ibadiya shakur, kaɗan ne suke godiya a cikin bayina. Dama shaidan tun farko ya ɗauki alƙawari gaban Allah, la'atiyannahum an aymanihim wa an shama'ilihim, ya ce kaf, ya ce kuma wala tajidu aktharahum shakirin, ya ce kuma zan iyayi na ji shaidan kenan, zai iyayin sa ya fito ta gaba ta mata ko ina ya hana mutane bin Allah madaukakin sarki, ya ce kuma zan yi, zai ce zai iyayin sa ya hana mutane godiya Allah madaukakin sarki. Ina fatan fahimci wannan abun. Don haka yana da kyau mutane su iya fahimtar ni'imomin da Allah ya masu. Dukkan mu nan da muke zaune muna da ni'imomin da Allah ya mana wanda ya kasu kadai in suka kakalla za su ga ƙara maka imani, za su ƙara maka godiya, za su ƙara maka kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki, sai Allah ya ƙara maka. To amma kaga mutane ba sa kallon wannan abun. Kullum mutane kawai ni'imar wasu ke kallo. Kulo da kyau, da yawan mu ni'imar wasu muke kallo, ko ba ka ba ne ba? Wane ya zama dan majalisa, ai to shikenan, ai dama kuɗin haram ne, halacin kai yake ma, sai ga hasada ta yawa saboda mutane ba sa kallon tasu ni'imar. Hasada bala'i ta mana yawa da mugunta a zuka cikin musulmi, society na musulmi fa mugunta, hasada, kyashi, saboda mutane ba sa kallon tasu ni'imomin, ba mai kallon nashi ni'ima din. Ina fata an fahimci wannan abu wanda wajibi ne kalla mu gode Allah madaukakin sarki. Shi yasa manzo Allah da ya kama ya kasance mai godiya ga Allah, kurubin da Allah ya ɗaukaka shi kullun ƙara daraja manzo Allah yake, ikon Allah. Ba kwa ganin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa Abu Jahal, sanda Abu Jahal yake ce da manzon Allah muzammaman Abu Lahab kai, Yace wa Abubakar, baka ganin yadda Allah yake bani kariya? Ni sunana Muhammadu, su kuma sun je suna zaki muzammamu, ko ba haka ba ne? Sunana Muhammadu, su suna zage mene? Muzammamun abaina wa qawluhu abaina kaza kaza, ko ba haka ba? Sun je suna zage ni kuma Muhammadu ne. Shi sa kullu da duniya take kullun tsokal ƙori ake a tsokali manzon Allah, a zage manzon Allah, bata shi. Amma wannan ba abin da yake ikon Allah sai ƙara manzon Allah gaba, sai ƙara fito da manzon Allah. Kun ga wallahi ni da daga bana irin ƙaunar da na ƙara samu ta manzon Allah ma fiye da wasu shekaru ne da ba. Na ƙara gane manzon Allah ba abin wasa ba ne. Mu fara tun daga gida wanda suke da musulunci, ku abin da Allah al-Jabbar, ku irin wulaƙanta shi da Allah ya taɓo mai daraja. Ina fatan fahimta. Kai in ba bala'i ba tsakanin da Allah, ga fanka ga AC, a ce mutum ga zufa, ai Ya zama masifa. Kuma ga hankaci ɗaya ya jiƙe, wannan ana ta shafa kamar wani dodo, sai zurzur yake kalle da haka kamar wani ɓarawo. Ina fatan fahimta. Kuma ba mala'iku ne suka sashi a gaba, kawai wasu mutane ne, wasu matasa ne, ya ma girme su. Kawai tambaya ce, ina abin yake? Ina fatan fahimta. Ka duba da Allah ya wulaƙanta shi, washe gari zuciya ya tuba, ya ƙara ce ya tuba, gobe kuma ce yana nan, gobe 'yan sanda sun carb da shi, ya tafi da shi. Wannan wulakancin duniya kenan a je lahira ba fa, saboda ya taɓa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. To ka duba tun ta ɓangaren su Salman Rushdie, wasu ka fara taɓa manzon Allah tun can bayan 90s kenan ko 80s, lokacin da wata ina Salman Rushdie yake? Bai isa yawo a duniya ba fa, bai isa je ko da garin sa lafiya je ce ni ne Salmanu shi ga ina yawo, bai isa ba, sai dai ɓoye ɓoye. Wallahi sai dai shiga tana a ɓoye, ya canza kama nan, ya sa gemu wanda can ya aske, sai dai wani dabarban a rayuwa. Kuma gaskiya ne, ko muka gan shi za mu kashe shi, ita ce magana kawai. Ina fatan fahimci wannan abin. To ka ɗauka haka duka waɗannan da suke zuwa suna taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Denmark da suka yi wannan katunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da ƙasar Norway da su waye da suke taɓa manzan Allah, suna sha ne? Suna shiga cikin masifa ne. To haka wannan mai Sahara Reporters da zo taɓa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, in ban da wulaƙanci wannan arnan banzan zaka zo ka kwatanta ko da arni da arni duk ɗaya ne dama. Manzan Allah ya wuce a kwatanta shi da ɗan iska fa sallallahu alaihi wasallam, ya wuce a ce za a kwatanta shi da wani arne ɗan iska, ko musulmi ne ba za a kwatanta manzan Allah da wani musulmi ba. Ina fatan fahimta. Wani musulmi mutumin kirki ka ce ai irin manzan Allah ne, baka isa ba, balantana arne. So wulakanci ne. To duk in suna nufin wai su hargitsa duniya ne, si kaza si kaza, ko su bar da kimar manzan Allah saboda addini zo da shi ya faɗi, ko ai aikin banza suke, tunda kullun ƙara sa bincike suke. Mutane ba sa bincike. Ka je ka binciki ƙasar America, ƙasar Faransa, musamman Faransa, bala'in da ke fuskanta shine na tururuwa zuwa gidan addinin musulunci da ake yi. Kullun ɗunguma ake rutututu ana shiga addinin musulunci. Kuma sakamakon mene? Sakamakon sun taɓa ɗangata da sun zama abin da wani malamin suka taɓa sai su a wuce ba ba a san an yi ba. Da a ce Zakir na tsaka zaga, ai wani bai zama san an taɓa Zakir na ɗin ba. Ko Fauzan Fauzan, bawan Allah yana cin masallaci yana ta zikiri, ba a sani ba. Amma kana taɓa manzon Allah sai ka duniya ta ɗauka sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa wannan sai lidin zuwa ga mene? Bincike. Da haka yanzu har sun kai sun concluding cewa babu shakka barazanar farko a duniya shine musulunci. Barazanar farko a duniya shine musulunci, domin musulunci yanzu yana ta dannowa, yana ta dannawa. Sun ce akwai yiwuwar dole dole fa zai danna kowa a duniya. Akwai yiwuwar haka, dole dole zai danne duk wani tsari da ba shi ba, zai danne shi a duniya haka ɗin. Da haka suke ta wannan, su ƙirƙiro wannan, su ƙirƙiro wannan. In suka bullo ta nan sai Allah bullo masa can, in sun bullo ta nan sai Allah bullo can wajen, saboda shi ke da mu da mu da su gaba da dan nashi ne. Kuma Allah ya ce ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latif innahum yakiduna kaidan wa akidu kaidan wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Haka suke si makirci, sai Allah warware makircin ya kulla masa abin da ba sa tsammani. Ina fatan fahimta. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce abun wasa. Mu musulmi wallahi kuma wajibi ne mu kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wajibi ne mu bashi kariya da dukkan abin da za mu iya. Mu ba manzon Allah kariya da bakinmu, mu ba manzon Allah kariya da dukiyarmu, sannan ba manzon Allah kariya kuma da tukubbanmu da bindigogin mu Allah ba mu. Wannan shine abin da ke kan dukkan wani musulmi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan fahimta. Manzon Allah ya wuce wani daga tsokalarsa. Kaka ce to ai malam tunda kun ce Allah na bashi kariya, ai da mu Allah ke karewa din. Ai wannan tsokalar da ake da firgin suke ƙoƙarin da musulmi ke su ce ba su yadda ba su rubutu shine ke firgita sun ai. Inda za su yi zagin kowa ya shiru, ai kaga da ba a bashi kariya ba kenan. A dole kowa ya tashi iyayensa. Ina fatan fahimta. Mu cusa kanmu, mu cusa ai mu ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin jama'a ƙaunar manzon Allah shine alama kana ƙaunar Allah. Ina fatan fahimci wannan abu. Allah dai samu dace. To kuma a tarihin duniya an taɓa mutum irin manzon Allah ne? Wani mutum ne aka irin manzon Allah duniya kaf? Su ma suna faɗa turawan.
Ina fatan fahimta. Me wani lokacin mun ci karo gana za mu zo mun zo ko lacca kan tarihin manzon Allah, ko lokaci za mu zo mu kawo maku references da maganganun manyan arnan duniya yadda suke bayanin irin matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A gurguje abin da ya fitonawa shine abin da Malam Nasir Quran ya kawo a cikin littafin sa Tarbiyatul Aulad. Mitin aka yi a Majalisar Ɗinkin Duniya cewa duniya ta rikice, ya za a yi da ita? Wannan ya ce a sassauta, wani ya ce a kawo abinci, wani ya ce magunguna ne babu. Duk suka gama dirkane su ce, wani ce kai ku za ku je, matsalar duniyar nan wanda ya aure ta baya nan. Aka cewa ya ce wannan mutumin na Larabawa shine da yana nan a kashin gida da kofin shayi zai warware dukkan matsalar duniya din. Ina fatan fahimta. Kuma gaskiya ne, lalle manzo Allah na aka bashi ita yanzu minti 5 ta yawa ya warware matsalar duniyar. Kuma har yau da baya nan hadisan sa na nan. Idan za a samu wani malamin hadisi faqihi a bashi tun zai warware duniya kaf, zai kwankwance ta wallahi. Ina fatan fahimta. So su da kan suke faɗan wannan mutum manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bakin su Allah na matsa su suna faɗa. Ina ita na tuna wani efto na fim mai suna Bandam. Aka tambaye shi yaya kake iya juyawa nan da nan ka kai kafa ka juya da sai ya ce wannan wani mutum ne mai wayo nake kwaikwaya. Cewa ya ce wannan ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaji bai musulunta ba, amma ya ce ya ɗauki tsarin cima irin ta manzan Allah ne. Ya manzan Allah ke cin abinci, yaushe yake ci, ya yake haɗa abincin, yaushe yake kwanciya bashi, yaushe yake tashi. Shi ya ce wannan abin da ya ɗauka kenan. Ku bincika ku yi browsing ku gani. Ina fatan fahimta. So Allah na matsa su, ba ai wani mutum irin manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan fahimta. Haka dole mu tashi mu kare manzan Allah. Kun ga yan waƙe-waƙe nan da ake yi yana ga cin hanyar kariya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka tashi ka shirya waƙa mai kyau ta yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yara da mata da kowa an gajinta tana yawo a gari. Ina fatan fahimci wannan abu. Sannan a yi rubutu a fito da waye manzan Allah din. Allah ne samu dace. Kuma su masu wannan Allah ka tozarta su, ka wulaƙanta su. Duk wanda ya taɓa manzan Allah, Allah ka wulaƙanta shi. Amma hukuncin duk wanda ya taɓa manzan Allah fa shine mutuwa. Kawai shine maganas. Shi ne in ya tuba ya je can Allah in shi tuba shi a lahira, amma a nan duniya dai hukuncin shi mutuwa. Don kada wani shege ƙoƙarin cewa eh bari dai shi abin nan. Ku ɗauki littafin Asarimul Maslum, Asarimul Maslul ala Shatimur Rasul, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, littafi guda fa ya kai girman wannan ko ya ɗara wannan girma akan wanda ya aibata manzo Allah mai hukuncin su shine shi zararriyar takobi. Ba wanda take gida ba ana kiki a ciro ta, a zara za ta zo kawai. Wanda duk ya aibata manzo Allah shine a gille shi kawai. Ina fata kun fahimci wannan abin. Allah shi kyauta. Alqadi Ashifa shi ma ta to irin wani matsala cikin littafin sa Ashifa da babubuka da ake na babun ridda. Ko manzon Allah na jin daɗi kanati da shirunsa wa israri wa ilanihi, da abin da ya sirranta da abin da ya bayyana, hatta hafizallahu bihimuddina, har Allah ya tsara wannan addini da su. Ina fatan fahimta. Wayannan su ne sabon manzon Allah. In ya zama wannan dan abun ba su ƙyale ba, shiru suke ji yana sallah ba su ƙyale ba, ta za a ce sun ba su koyi addini ba? Shine malik ke cewa to wannan yana mana halayen sabon manzon Allah, yadda suke ba da kula sosai game da wa manzon Allah, duk abin da yi ba wani abu da ba su roto mana ba. Sannan in su roto su gabatar da shi ga 'yan gaba. Allah ya ƙara masa da jama'a. Kun gani muka ce kara annabi addini ne, wallahi ka kara sabon manzon Allah ke addini akan mu. Bashi ne Allah ya ɗora mana mu mutane wallahi. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu. Abinda Allah ya ce mana kenan, duk wani musulmi in dai kai musulmi ba dan iska ba ne kai, To abin da ke kanka kenan. Allah ce wallazina ja'u min ba'dihim, waɗanda za su zo dama Allah bana bayani ya gama bayani kan almuhajirun da ansar a cikin surar, sai ce to amma waɗanda su bayan su aikin da ke kan shine ya quluna rabbana ghfir lana, su ringa cewa ya Allah ka gafarta mana, wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, kuma ka gafarta ƴan uwanmu da suka riga mu da imani. Dan uwa, akwai wanda zai ce ya riga Abubakar da imani ne? Akwai wanda zai ce ya riga Umar da imani? Ko ya riga Usmanu? Ko ya riga Aisha da sauransu? Dan ƙarshen duniya? Ina fatan fahimta. Allazina sabaquna bil iman, Allah gafarta da suka riga mu da imani, wala taj'al fi qulubina gillan, ya Allah kakkasa mana kulli lil ladina amanu, ga masu imani. Wannan sai Allah ce lil ladina amanu, bai ce lil ladina sabaquna ba. Ba wai magana sabai ba, wanda suke da imani yan wanka ma ba a daka sa gilli a zuciyarka ba. To min babu aula in common mutane yan wanka ba a daka sa gilli a zuciya, to babu aula wa'ancan alladina sabaquna bil iman. Kuna gane balaga da ke cikin wannan aya ko? To sai na Aisha take cewa da aka zo aka tabo, aka zo aka ba Aisha labari cewa ga wasu na aibata Sa'ad bin Waqqas suna ga ce oh ikon Allah, abu mamaki da mutane, Allah ya ce ku roƙa masu gafara, ko kun zo kuna zagin su kuma. Ta ce akwai mamaki lamarin nan. Da haka abin da ke kan dukkan musulmi shine ya girmama sabon manzon Allah, sannan kuma ya mene, ya roƙa masa gafara in ya ga kurakuransu, sannan kuma dole ne mutum ya ba su kariya, saboda Allah da kanshi madaukakin sarki shi da kanshi ga ba su kariya a cikin Alƙur'ani. Ga ayoyin firjik. Kuma dukkan musulmi idan bai ba sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya ba, yana ce munafiki ne shi, domin munafikai ne sukan ga zargin sahabban. Alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat, munafikai suka cewa suna da katan ciki kaza da kaza, har Allah suka da amene qul abillahi wa ayati wa rasuli kuntum, qul abillahi wa ayatihi ko wa rasuli kuntum tastahzi'una ko, Allah ce mene, la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum, ba'da imanikum. So waɗanda suka ringa aibata sabon manzon Allah da cewa kwaɗayi kaza da kaza a zaman Allah, Allah suka da cewa sun zama kafare ne ma, saboda sun izgila, sun masa izgilanci. Wanda kaga yana aibata waɗannan mutanen bai zai ba su kariya ba akan rayuwar shi ko, to wannan mutane yana cewa akwai munafiki, ko dai munafiki tsantsa ko akwai munafinci tare da shi. Da haka kara sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jama'a yana daga cikin addinin musulunci. Jama'a yanzu ka kaddara mu ce mu yadda a zubar da sabon manzon Allah, da me za mu yi addini? Ba fa abin da ya sauran za a da addini da shi fa in ba sahabban manzon Allah. Kullum da wannan abin fa, domin alwala da muke yi su suka ruwaito, idan ka rushe su, ina fatan fahimta, da me za ka yi alwala? Yanzu wannan muna du'a istiftahi ne, Abu Hurairah ruwaito hadisin, idan ka rushe shi gaba ɗaya to me za ka yi istiftahi? Ba istiftahi kenan. Dukkan wannan addinin fa suka ruwaito, in ka rushe su ba za ka yi komai a cikin addini ba. In ka ce hadisan Aliyu kawai za ka amfani da shi, to ƙwara nawa ne? Ina fatan fahimta. Sannan ka ce ka rushe sabon manzon Allah, in ka rushe hadisin sa fa dole kuma ka rushe Qur'an da suka rawaito fa, dan su suka rawaito Qur'an. Da haka ba za ka, dan haka ku lura da kyau. Na sha ga muku a nan, duk wanda kai ya fara so mutu musu taba Muawiya ko ai Muawiya dan Abi Sufyan ya canza addini, ya kawo kaza, kuskure ne amma kaza, shi yana ganin kaza, ya fara ce to duk wanda kaga ya fara, malamai sai su dafe shi su jawo shi baya, kakka kuma. Idan ya kuma, malamai suka ce shine zari'a zai fada ga halaka kenan. Gobe sai ka ji ya fara mene kuma, Usman dan Affan shi ma yayi kaza. Jibi sai ka ji ya hada Banu Umayya kaf ya buge. Gata sai ka ji mene kuma, ya dar kan Abubakar da Umar. Citta kuma sai ka ji mene kuma, sai ka ji ya da cewa to ai Aliyu ya mafi kowa har manzan Allah ma. Ana nan gaba ɗaya sai ka ji ya ce ma to wannan Qur'an ma ba shi ne ba da ake da shi gaba ɗaya, ba ma Qur'ani. Sai ka ji ya zo har ya allantar da abin nan. Wannan sarƙa ce haka take haɗa jama'a. Duk wanda ya fara wannan to ƙarshen da shi ke da jama'a. Jama'a kuna fahimta wani abu? Don haka ba a yadda a buɗe kafar taɓa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar da muka ce duk wanda taɓa manzon Allah ƙarshen shi khizyun wa bala. Haka nan waɗanda suka sa kansu wajen taɓa sabon manzon Allah, to haka suke kwasar kashinsu a nusu ma haka suke fuskantar wulaƙanci a rayuwa. Ku je ku kalla cikin kwasu ba san labarin wani Abu Hurairah wanda aka wani mai suna Abu Hurairah ba a nan Zaria.
Wani tsagere ne akan Tudun Wada, su ne suka fara yaɗa shi'anci a nan tun ana Muslim Brothers da suka shiga abin nan, ɗan nan Tudun Wada ne, Layi Labadiya. Suka fara wannan abin, suna wannan shegantaka tasu ta shi'a. Me faru? Da ya zama tsage, da ya je Allah ya damƙe shi da wata cuta, amma kasa gane ko cuta ce. A Kano ya rasu. Wallahi abokan shi da suke sai da mashin a nan pizza tare da su wajen park road, wajen mai suna wajen ma nan da Sabon Gari, wajen tasha ɗin nan, bus stop, da suka je dubo shi, ni da wanda ke ce wallahi ba za ka iya minti 5 a ɗakin da Abu Hurairah ke ba. Minti 5 ba za ka yi ba, saboda gaba ɗaya ɗakin ɗoye yake, uwar shi ce kawai take daura shiga wajen da yake, kuma kullum ce mata ke ka ga wane, na hana ka faɗa da sabon nan ka ƙi ji, na hana ka maganar nan ka ƙi ji, amma wannan ai jarabawa ce. Ya zuwa jarabawa ce, ka zage su jarabawa ce, kuma Allah ya ɗora maka wannan bala'in ko? Ya ce skeleton ya zama yana kwance ne gadon da yake an mai rami, sai dai tsururu yana tsiyayewa ya ringa yi, wallahi tsiyayewa, ku je ku bincika ku ji, tsiyayewa ya ringa yi, tsiyayewa. Haka nan ya mutu a wulaƙanci, ba kalmar shahada sai bala'i, zai je lahira da ya zaga annabi sahabbai. The same haka aka ba da wani mai shi wani mai suna wani Tal'udi. Ni ban san Tal'udi, ban san asalin sunan, amma Tal'udi sunan gari ne ko? Wani Tal'udi shi ma shi ya fara kawo, ya fara yaɗa shiya a nan garin, nan masallacin Alhaji Bukar a nan cikin Tudun Wada ne ya fara zama yana abu wanda sun taɓa makabala da Malam Jafar. Malam Jafar ya yi wasan kura da shi, ya biji-biji da shi, ya jefar da shi gefe. To bai iya Ƙur'ani ba, shi kuma Jafar ya dace Ƙur'ani. Ina fatan fahimta. To wallahi haka wannan mutumin shi ma ku je ku binci tarihi da yi. To ai kuma ku zage zagi ne, abinda Allah ya Zakzaky ba misali ba ne. A ce yau Zakzaky a baron kwashe shara, wanda mota in ya shigo sai ya zaɓa wanda zai shiga, in ya shigo ana bi ana kakarewa, ana wannan, ana wuliyu da maka, ana wannan, yau gashi a kwashe baron kwashe shara. Wala an ga tozarta malam. Kuma mutum zai sai ga mutum na nema, sai ga shi na nema ya gude ba ƙasa, ya samu muki a wuya, ya sa wannan wai shi bai da lafiya, yana zuwa kuma sai ga shi ya cikin muki duk ana kaga wannan duk yana ga cin wulakanci. Kowa ya fahimci kai makarici ne, a wulakanci ne. To duk wanda ke taɓa sabon manzon Allah haka zai fuskanci rayuwar shi da wulakanci. Kamar da muka fara karatu mu shine wasu abubuwa Allah kan mutane ba sa fahimta. Allah kan mutum ni'ima bai gane Allah mai ni'ima. Me ban san dalilin da ke sa haka ba, ko jahilci, ko rashin nazari, ko rashin yaƙini a zuciya, ban san abin da ke faɗa haka ba. Haka nan Allah kan jarabci mutum ta mai azaba, amma bai san ma ana mai azaba ba. Ina fatan fahimta. Ai ta mai azaba, ta mai azaba, yana nan bai fahimta ba. Ana masa gina fa gyara, amma bai gyarawa ba. Allah dai sa mu dace. Ala ayi halin wa'annan sabon da kuke gani, kamar da Imam Ibn Hazm Zari ke cewa, ta ya ba za mu amshi wa'annan sabon mai da su bayan Allah shi ya ce ya amshi su ya da su? Sai kan da Allah ke cewa radiyallahu anhum wa radu anhu. Da Allah ce ya yarda da su, sun yarda da shi, da wa yake magana? Da ni da kai yanzu shekara 1000 da suka wuce. Wa'annan su ne Allah ce ya yarda da su kuma sun yarda da shi. Su ne kuma ya ce wa addalam jannatin tajri tahta al-anharu. Su ne dai Allah ya ce su suka kar manzan suka raka manzan Allah jihadin Uhudu, su suka raka manzan Allah Badar, su suka raka manzan Allah Hunaini, su suka raka manzan Allah mene Khandaq, su suka raka shi ina abin nan Khaibar. Duk inda manzan Allah je kai addini da fafatan, su suka raka manzan Allah, su aka yi wannan abin. Yace ya ba za mu girmama wannan aiki na wannan mutanen ba? Kuma ko mutane ne, ko tsaya guda hankalinku yanzu, mutumin da ya maka irin hidima zai zama wulakantacce a wajenka? A ce ka tashi baka da kowa, baka da galihu, kowa ya wani ya zo, wasu zo su da'a maka, su taimaka maka a kai har ka kai ƙwarƙwaron kai ne ma, kuma sai a ce to wa'annan bar ka sa tsari, ai sai dai shege ne kai, bar ka sa tsani ka ture su, ai ba zai ba. Duk wanda ya maka san da kake buƙata yana bin ka bashin tukuishi da sakamako akan wannan abin. To wani mutanen sun wa Allah madaukakin sarki. Duba Abubakar, kuɗin shi hakan gadi ba yana ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya musulunta ana wulaƙanta, annabi ya ɗauka. Abubakar ce nawa ne kuɗin a siya, ya yanta shi. Har ma inda da ma a ce wasu maza yake yanta, yake ce yana so wani abin nan, a bayi ne mata, wasu tsofaffi ne ma sai yanta su da abin nan, ya kuma ci gaba da ci da su da dukiyarsa. Za a je jihadi, ya taɓa ɗebo dukiyar shi kaf ya ɗebo kawai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sai ka zo ka ce wannan mutum mutum banza ne? Allah ya ƙyale ka? Kai dan waye? Umar haka ya ɗebo duke shi ma ya raba ya kawo. Usman kuma an ɗebo kuɗi. Duka kalli wannan abun, sun ba da kuɗinsu, sun ba da jininsu a manzan Allah, sun ba da duk abin da ya kamata. Yau kawai wani kawai sai ya ce a wai ba mutanen kirki ba ne. Ma ban da bala'i har ma a saurari wannan mutum ma. Me za ka kawo ka ga mutane bayan ga bayan cike da Ƙur'ani, a cike a Ƙur'ani bayanan alheransu? Duk wani kuskure kuma za ka je ka kawo ka ce sun yi kaza, sun yi kaza, sai da Allah ya bayani a cikin Ƙur'ani kuma ya ce ya yafe masu. Duk abin da mutum zai kawo na tuhuma ga sabai, wallahi sai da Allah ya bayani ce to afallahu anhu. To me naka kuma in ba dai dan kazalla dan karambani ba ne? Allah dai shi kyauta. To wannan shine abin da malam ke cewa wa min harakakin fa'ida mu gano a hadisin ma kana alaihi sahabatu ridwanullahi alaihim, halin da sahabbai suka kasance da Allah ƙara masa yarda, min muhafazati ala tatabbi ahwalin nabi sallallahu alaihi wasallam, na kula da suke da shi wajen bibi halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fi harakati wa sakanati wa israri wa ilanihi, a wajen motsinsa da zamansa da ɓoyen shi da filinsa, hatta hafizallahu bihim hadha din, har sai da Allah ya tsara wannan addini da wayannan sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, hannan Najeriya sun kawo mana musulunci wannan sabon din, har ƙasar Afirka ba inda ba je ba fa. Ku duba har ƙasar Sin, daga Najeriya, daga Saudiya ka ce za ka je ƙasar Sin, kuma ba jirgin sama ba ne a lokacin, ba kuma yawo suke ba, suna kai addinin musulunci ne. Ina fatan fahimta. Da aka yi ruwan tsunami, ba akwai masallacin da sabi ya gina ba wanda tsunamin ta ci kowa amma shi ta ƙyale shi? In ka je ka samu kabarkan su, ka je ka bincika sahabi wani waye mutu, guda nawa suka mutu a gida wani, sai ka je a ce ya mutu a Yarmouk. Yarmouk in ka je ka samu za ga kabarin sa Abu Ubaid wa Abu Ubaidin na waje kaza, wani wani ga kabarin wani kabar. In ka je ƙasar Chechnya sai ka samu sahabi wani ga ya can. In ka je ƙasar abin nan Bukhara can, Rasha, Afghanistan, in ka je har Malaysia, duka ga kabarkan su. Ba fa zama suka ce bari mu a ci albarkacin abin da kai ba, yawo suka suna kai addini gida gida, lungu lungu fa. Mustapha Siba'i ya kawo asali cewa da suka zo wajen Mawara Annahari, tekun da zai ɗauke su ya kai su ƙasar Amerika, Turai ta wannan wajen, suka tambayi waɗannan mutanen da ƙauyen da ke wajen, suka ce bayan wannan tekun kun taɓa jin labarin akwai wasu mutane? Suka ce ba mu da labarin akwai wasu mutane a bayan tekun nan. Suka ce to ya Allah ka gani, ba mu ji labarin wasu ba, amma da mun san akwai labarin waɗansu bayan wannan tekun, to da mun hau mun bi su har inda suke mun kai masu addinin musulunci. Wannan shi da suka yi. Kuma ku zan abu mamaki, su fa ba su da teku sosai, ba san ruwa ba, wani ba bai taɓa gama teku ba fa, amma wallahi ba su gaba jin tsoron tekun nan ba. Haka suke hawa da katakwaye da mai su tsara su je su je mutane su tallata addinin musulunci. Zai yanzu a ce wa'annan mutane kuma ba su da kima, su ne mutanen banza, su ne makiya manzan Allah, su ne makiya addinin musulunci. Is it possible wannan abun? Ba zai yiwu ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah dai taimake mu. Malai ce min daga cikin fa'idojin wannan hadisi aw fi tafdiyatu annabi bil abai, shine ba da fansa ga manzon Allah ga iyaye, wal ummahat, da iyaye maza da mata. Waju tafiyatu ghairihi aidan, kamar da ya halasta ka ce manzon Allah fidaka abi wa ummi, ko ka ce fidahu abi wa ummi, to ya halasta ma ka ce wani wanda ba shi ba. Ina fatan fahimta. Falaisa khasan bihin nabi sallallahu, wannan bai keɓanci manzon Allah kaɗai ba. Wa fi khilafun, akwai dai saɓani, taqaddama bayanu fi ghairi hadha mahalli. Wa minha, daga cikin fa'idojin da yake ciki, malik ke ce qalahu Ibn Rajab inna ma kana da ofi sibtai salatul maktuba bi hadha, annabi ya kasance yana buɗe sallar ta farilla da wannan addu'a ne. Wallahu alam, Allah ne fi san shi, li anna salawatul khams, domin salloli guda biyar, tukaffiru dhunuba wal khadaya, su kan suna kankare zunubai da laifuffuka. Kama qala Allah ta'ala, kamar da Allah ke cewa aqimis salata aqimis salata tarafai nahar, ka tsaye da sallah a gefen rana, gefen zulafa ayyuka suna tafiyar da miyagun ayyuka. Fa iqamatu salah, da aka tsayar da sallah al-mafaruda wanda suke na farilla, Ala wajhiya, a bisa fuskar da annabi karantar, yujibu muba'adatu zunubi, yana wajabtar da nisa daga zunubai. Wa yujibu aidan inqa'aha, yana wajabtar da kuma tsabtatuwa daga zunubai din, wata ɗahirwa da wanke su. Fa inna mithla salawatul khams, don misalin salloli guda biyar, kamar na harin jari, kamar teku ce ko kogi ne mai gudana, yuktasalu fi kulla yawmin khamsa marat, wanda mutum musulmi ke wanka a cikin kullun sau biyar. Wa yujibu aidan tabrid al hariq alladhi tuskanu bi dhunubi idfa'iha, sannan wani yin salloli guda biyar yana wajabtar da sanyaya ƙonuwa na zunubi da ake da su da kuma kashe maƙuna ta zunubi din. Malin ce akhraj ad-Dabarani min hadis bin Mas'ud radiyallahu anhu. Imam ad-Dabarani fitar da hadisi daga ruwaya Abdullah da Mas'ud, Allah ƙara masa yadda, marfu'a ne, ya danganta zuwa ga manzon Allah cewa tahtariquna hatta idza sallaytumul fajra, kuna ƙonewa sakamakon zunubai sai kun yi sallar asuba. Ta kun sallar azhar sallah sai ta wanke wannan laifin. Summa ta hatta kuna, sai ku ringa kuna hatta idza sallaitumul asara, da an kuwa sallar sai ta wanke zunuba. Summa ta abin da malai ke nufi, wa'annan ibadu da muke suna zama kafara da mene wankiya ga zama, kamar da mun kanta a Musulmi din cewa tsakanin wannan sallah da wannan sallah suna zama mene kafara ga zunubin mutum. Kai ma mun da ke cewa idan mutum yayi alwala daga gidansa zai fito masallaci, to alwala za ta wanke mene wannan zunubin nashi gaba ɗaya. Sai annabi ke cewa sai zama tsakanin tahowarsa zuwa masallaci da kuma yin sallarsa sai zama ƙari na fulani a gare shi. Kun fahimci abun? Sanda ka zo alwala, annabi ya ce dukkan zunubanka za su fita daga cikin gabanka, in ka wanke fuska su fita, in ka wanke hannu su fita. To sanda masallaci ka kamanta cewa duk wani taku da za ka yi Allah zai daga darajarka kanka. Karan kanta to tana zama kafara na zuban da kai kafin wadda ka baro sallah din. To can ka yi alwala ka taso ka to kuma ka yi sallah, wato fes mutum zai fita cikin wannan abun. Jama'a na fatan fahimci wannan abun, Allah samu dace. Amma wannan ko muna fatan bi cewa kada wani ya ɗauki wannan kuma zama ba murji'a shi kuma, domin wannan zahirin wa'annan nasoshi din sun ruɗu waɗansu, sai mutum ya ce maka wai shi yana ma ban Allah bashi ne. Akwai mutumin da wani ya ban labari cewa wani ɗan ta'adda ne ya je mai wa'azi, wani babban mutum ne ya mai wa'azi, ya babban mutum wa'azi cewa wani abu kaza ku da kuke yi anya akwai matsala fa. Sai ce a kamar ya akwai matsala. Sai ce to ka sa a yi kaza, ka sa a yi kaza, sai ce a na ci istighfirullah ai. Ya ce to kamar ya ce to ai an ce duk abin da kan kace astaghfirullah shi kenan an wanke wannan abin. Kuma abubuwan da ya sa aka yi fa akwai matsaloli fa, har da zargin kashe-kashen kai fa. Amma watan da ya ce astaghfirullah, wasu sai ce sai ya to ai cewa astaghfirullah, sai ce tsakata kai da ta amma irin malaman zamani labari za ku ji gaskiya sun gaya mana. To kaga akwai wasu malaman da ke karfa wayannan mutane wani laifin kai kenan. Ina fatan fahimta. Wannan ba garanti ba ne cewa dan an ga wannan cewa eh, amma shin abin da kai ya ansu wajen Ubangiji har da za a maka wani abubuwan tukuna? Ba ka da wani tabbaci din. Kuma alama cewa shi ne Allah na gafarta maka shi ne kana nisanta laifuka din. Amma kana laifuka din kuma kana ƙara tsindumawa a cikin su, to alama Allah bai istighfarin ka ba kenan. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah samu dace. To malam ke cewa wannan da su ne hadisan da malam ya kawo akan wannan waje insha Allah ta'ala. Sai malam ce fi ba to masha Allah al-mas'alatu rabi'a fi bayan ikhtilaf ahli fi du'a al-istiftahi. Mas'ala ta huɗu bayan gama kawo fa'idojin kenan game da bayanin malamai game da mene hukuncin du'aul istiftahi. Ina fatan fahimta.
To tunda ana lama lokaci ya ƙure, za mu ja birki a nan wajen insha Allah, don wata magana ce sabuwa mai zaman kanta. Insha Allah, Allah kai mu gobe sai mu tashi bayanin hukuncinta da nau'o'inta, da shin ita da ta tana kan liman ne har da banda mamu, koko tana kan mamu tana kan liman, shi ma tana kan liman tana kan mamu. Ina fata an fahimci wannan abun. Shin za ka yin guda ɗaya ne koko duka za ka haɗa guda biyu ku kai a lokaci ɗaya, da dai sauransu dai, wanda yana ga cin abu za mu tattauna Allah kai mu gobe insha Allah ta'ala. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada. Akwai mai tambaya ne? Amin wa iyak.
Game da tahowa daga gida zuwa masallaci mutum ya alwala.
Na'am.
Ya ƙunshi har ofis da kasuwanni da sauran gurare, ko a nan ya yi taƙaita shi ne?
A wannan ya abbara daga inda mutum yake bar wani aikin shi taso zo ne. Kana ofis ɗinka ku ba wai sai gidanka ba, gidan da iyalanka suke ciki ba. Kana ofishinka ka sauko daga ofis ka je masallaci, yana da kyau wannan. Kuma wannan magana taka tana da kyau sosai, saboda da yawa manyan da muke da su a ƙasar nan za ga mutum yadda duba ce zai je a can ɗan lungu haka, akwai masallaci a ministry ɗin ko kuma farastat ɗin ke, amma ba zai sauko je masalla jami'i ba, sai dai dan shiga ai Allah. Akwai wanda aka je ma aka tambaye shi ina ne gabas, wai fata na ina ne ma gabas ɗin a wajen, shi kuma ba fitowa sallah yake ba. To yanzu kuma ana tambaye shi ina ne gabas ɗin ma, yana tambaya ina ne shi ma ina ne take a cikin masalla. Ka kenan bai sallan ma kenan, ko kuma sai ya koma gida yake gangame da fulani, ko ba haka ba? To gaskiya ne wannan yana ya kamata a ce mutane sun faɗaka akan wannan abun. Shi wannan falalar ba sai daga gida ba, a'a, daga ofis ɗin kan ka sauko za ka samu wannan ladan. Daga rumfar kasuwa ka kulle, ai wannan ma shi ne zai fi samun lada ma. Saboda nake zaune a gida ta kila shi da yaran sai na ta wasa ka wancan fa yana wani muhimmin lamari ne gatsin shi ya tafi wajen wancan abu insha Allah ta'ala. Allah samu dace. Shikenan. To abin da ka faɗa dai Allah ka ba mu lada, kurakurai da muka kuma Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A bari mata su wuce da.